Wato Hafsa, wannan al'amari na zamani yana bani mamaki. Wato mu da in gaya miki irin tarbiyyar da muke da ita. Wato yaro yana ganin girman na gaba da shi. Kin ga sanda muka zauna da uwan mijina? In gaya miki motsi da ta yi, Allah Allah nake in ji me za a yi mata. Ba da ƙaunar ta ce ba a kyauta mata ba. Amma yanzu sai dai a hankali.
Salamu alaikum. Umma. Eh, sannu ka. Yawwa, Hafsa. Na wuni.
Ya kasuwa?
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Ga wannan umma.
Sannu ka dai gajiya.
To ya za a yi?
To Allah ya albarka.
Amin amin.
Sai kai maza kai ƙoƙari ka miƙa mata nata ko?
To shikenan.
Eh.
Ai zan fito mu sha hira.
To shikenan. Sai ka fito. Allah sarki. Mutumin kirki. Kin ga yadda kika ga halin nan nasa? Haka halin mahaifinku yake. Addu'a nake tai masa. Allah ya daidaita tsakaninsu da matarsa.
Amin Umma. Amma dai matan nan tasa ba ta da
Assalamu alaikum. Sakina.
Na'am. Sannu da dawowa.
Yawwa.
Wayyo Allah na.
Sakina.
Na'am.
Yanzu kayan ne har yanzu baki wanke ba kuma na gaya miki gobe nake son sa kayan nan dan Allah.
Haba Mansur. Waya kake so na yi da raina ne? Kashi nawa kake so na kasa a cikin gidan nan ne? Da ɗawainiyan aikin gida zan ji ko kuma da wanki? Aikin gidan nan fa akwai wahala, ina ƙoƙari fa. A'a.
Wani ƙoƙari kike yi? Bayan duk yawancin aikin gidan Hafsa ce take yi.
Au. To. Yayi.
Kawai da wannan maganar kama abinci na.
Abinci?
Eh.
Wallahi babu abinci.
Eh?
Babu mana Mansur. Lokacin da na sauke abincin baki suka yi sallama suka shigo. Na ɗauki naka kasan na ba su suka ci.
Sakina? Kanki ɗaya kuwa? Saboda Allah abincin da zan ci zaki ɗauka ki ba baƙinki?
I.
To ni zan ci me?
Ha. Shi da na ce in ka dawo ko garin kwaki sai in jika maka ka sha. Ya za a yi baki su zo ba za a ba su abinci ba Mansur?
To ni na zama kurege ina mai gida guda sai ki ɗau abincin naki ba baƙinki. Ke me yasa ba za ki ba su naki abincin ba? Ba baƙinki ba ne?
Kai me yasa baka ci daga kasuwan ba da zaka dawo?
Haka nake yi kullum? Yanzu ya ke so aiki? Ni ban ci abinci ba.
Kai haƙuri ko garin kwaki bari in tashi sai in jika maka garin kwaki.
Amma wallahi Sakina da wauta kike wallahi. Kawai ki tashi ki ba da abincin na kin san kuma zan zo to. Me haka?
Kuɗi mana. Kuɗin cefa ne zaka bani.
Yanzu kuɗin cefanen ne ba za ki bari in gama addu'a ba in fito in baki? Sai kin biyo ni nan?
Mansur, ka dinga addu'a kenan? Addu'an nan fa ba karewa take yi ba. Hmm? Rana kuma faɗuwa take yi. Zama za ka yi ka ta addu'o'i ka ta addu'o'i ba za ka fita ka nemo abin da za mu ci ba? Hmm?
Ke wai me kike so ki zama ne? Ke baki da wani magana sai dai a baki a baki kullum a baki kuɗin cefane?
Au, au. Kaga Mansur, in fa ba za ka bayar ba babu dogon magana. Ai ba ni kaɗai zan ci abincin ba. Gabaki ɗayan mu gidan za mu ci abincin. Ka bar shi huta rora daman waken gizo yaƙi aya. Ni ma sai in zauna na huta.
Zan fara ƙera ki wallahi. Ko dan kin ga bana ƙera ki shine kika raina ni.
Daga bani kuɗin cefa ne? Daga bani kuɗin cefa ne? Mansur.
Wai ke yanzu a wannan kalan ƙasar taki da wannan san jikin naki. Ki ce waken suya kice zaki. Ko dai ki banni da aiki.
Umma to ai sha'awar aure nake yi.
Tun daga gari waye fa kike ta bacci sai yanzu kika tashi. A'a, Sakina. An tashi?
Sannu Umma.
An tashi lafiya?
Lafiya ƙalau.
Sannu, an sha bacci.
Hafsa, Zo na aike ki cefane da Allah.
To bari in gama ba Umma wani labari.
Labari? Labari, Hafsa? Yanzu dama akwai labarin da ya fi cikin ki? Akwai labarin da ya fi cefanen da zaki je ki kawo a dafa abinci?
Dalla malama, ni bana son tashin hankali. Kin faɗa kuma na ji, na ce zan zo.
Ke? Ke? Bari na faɗa miki, in ba dan shi yayin naki ya ce in dinga aikan ki ba, ke baki isa in aike ki ba wallahi. Baki isa ba. Saboda shi ya ce duk aikan da za a yi a dinga baki ki dinga zuwa kina siyowa. Ko ni kike so da kike lena in je in yo cefane ki zauna ki ci? Eh? Ki siyo ko kar ki siyo, duk uwar ubansu ɗaya. Abinci za a dafa, ba ni kaɗai zan ci ba, kowa zai ci. Yawwa, in kin ga dama ki siyo, in kin ga dama ki bar shi. Kowa cikinsa zai gaya masa, kar ki siyo.
Kawo. Sakina.
Na'am.
Ki yi haƙuri, za ta je.
Haba Umma.
Kin ga. Ungo. Tsaya ki je, ki shiga ki ɗauko mayafinki. Ki je ki biyo mata cefanen maza.
To.
Ai dama na san ni zaki bari da wannan aikin awara. Haka kawai ki ɗauko wake ki ce wai awara zaki yi. Ga aikin gida kaca-kaca. Je ki kawo ki zo ki kama mata aiki.
Ai Bintu, in faɗa miki. Sai ki ga wai ka kama hanya. Ka je gidan suna, abin da za a baka ma ka ci sai ki ga ya gagara. Wai ba za a zubo maka abinci a baka ba, sai dai a ce wai mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Ke shi ne damuwarki?
A'a, to wanne ne a raina, Bintu? In dai ba abinci na je ci ba, in zauna a gidana mana. In mimmiƙe kafa in yi bacci. A wallahi ni in ba shinkafa ko abinci ba zan je gidan suna ba. A'a. Ba dalili wallahi, Bintu. Taɓi!
Me faru?
La ilaha illallah. Sarƙar nan ta yi kyau. Wallahi ƙawata, sarƙar nan ta yi kyau. Mijinki ne ya siya miki ko?
Shi ne ya siya min mana.
Sarki. Kaga matan da mazan su suke ƙaunar su, suke son su. Ni nawa mijin, Bintu, wallahi ko zan mutu ba zai taɓa siya min sarƙar nan.
Mijinku yana da abin da zai siya muku, amma ba ku mishi biyayya. Shi fa namiji kamar fa jariri ne. Yana da kyau a ringa kyautata mishi, ana tarairayarsa, ana ba shi kulawa. Kulawar da kike ba shi, shi sa shi ma zai ba ki kulawa. Amma da wahala na san mijinki ya siya miki.
Shi ne ai na faɗa miki ba zai siya min ba kika ɗauko wannan maganganun. In dai kin san da wahala ya min, ai bai kamata ki ɗauko maganganun nan ba, Bintu. Kin gani, ba wai bakar magana nake so tsakaninmu ni da ke ba. Zumuncin nan in ba zai yi ba, ba dole, dan Allah dan Annabi ki je naki gidan in zauna a nawa. In zauna a kaddarar da Allah ya ijiye ni. Me ya kawo magana wai a dinga tarairaya, tarairayan namiji? Me ya kawo maganar tarairaya?
Kuma gaskiya kina da laifi. Ban taɓa zuwa gidan nan na ganki tsaf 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 ba. Kullum cikin ƙazanta. In kin ganki fa kin yi kwalliya, kin shafa hoda, to zaki je gidan suna, gidan biki.
To, na ji, na gode. Dan Allah ki je. Dan Allah, dan Annabi ki wuce ki tafi. Dan Allah, dan Allah, dan Annabi, tunda zumuntar nan ba dole ba ne. Kawance ne fa. Dan Allah ki je abinki, na gode. Yawwa, na gode. Eh, na zan ƙaunaci gaskiya kuwa. Ƴar sarkin limamai.
Allah ya shirya.
Ji wannan yarinya. Kin ma in ma ban da raini ma, da ma ni ban da zuciya ma, talauci yasa na biye muke kawance da ke, za a kice ni? Za ki ce wani a dinga tarairayan namiji, a dinga tarairayan namiji. To in kika ce namiji za ki tarairaya, kuka zai dinga miki, na yau daban, na safe daban, na dare daban, na rana daban. To akan me? Kawo ki aka ki maman shi ta rene shi tun yana ƙarami ba, sai ya girma za a ce ki rene shi? Ba ku da zance.
A'a, ni Hafsa, wannan aiki wannan haka haka haka. Ki zage ki yi ki mai da hankali ki kwashe lallashe ya gagara?
Wallahi Umma, aiki ne akwai wahala.
Lallashen? Lalle gaba gaba ma lallashen a turmi ba za ku yi ba. Talan ma sai an tuƙo muku tuwon gwangwani.
Wa alaikum salam.
Amin wa alaikum salam.
Ina wuni? Ina gajiya? Kai,
sannu ya kasuwa?
Eh, sannu da zuwa.
Eh, yawwa Hafsa. Kin ga Hafsa? Ɗauko faranti sai ki juye wannan, ki zuba muku ku ci.
To, me aka samo mana?
Eh, rogo ne.
Bari dan gani ni ma. To.
Rogo ne.
Ikon Allah. To, ka san wani abu? Ta tafi da shi ko baka ɗeba wa Sakina ba?
Ah, ga nata nan. Ai dama kashi biyu na ce.
Yawwa, in ce ai abin marmari ka san da sha'awa yake.
Da haka yake gaskiya.
To shi kenan. To shi kenan, sai a miƙa mata ba? Hakan yayi. To Allah ya albarka. A'a. Allah sarki. Ya ƙara buɗe.
Salamu alaikum. Ke ko sallama ma ba za ki amsa ba? Gashi.
Me wannan?
Karɓi mana.
Me zan karɓa?
Ke na siyo mana.
Kai ka kai ka kai ka kai. Mansur? Rogo ne fa.
Kwarai.
Rogo nake gani fa.
Yi mana to.
Wai kana nufin ni na ci rogo? Na ci ciki na ya lalace? Wallahi tallahi ba zan ci rogo ba.
Sakina. Duk irin rashin mutuncin da ke mana ina jure, amma ba na son ki mana wulakanci da abinci. Kika san wahalar da na samu kuɗin na siyo miki? Ke me yasa ki haka ne? Kina cin ƙasa ki yayi ta shuri.
Wai. Shikenan ni in zauna in ci rogo. Ciki na ya lalace, ina can ina yawon bayan gida, kai kana sharan bacci. Ce mutum kaza ba za ka iya siyo mutum kaza ba sai wani busasshen rogo.
Assalamu alaikum. Manya manya.
An Rabiu.
Amun lafiya.
Ya gari, ya harkoki?
Alhamdulillah, ya kasuwa.
Alhamdulillah, kasuwa mun gode Allah.
Amma ya na ganka ba yadda na saba ganin ka kullum ba. Kuma kana cikin damuwa.
Kai dai bari kawai ma Rabiu. Abun ne dai kullum ni da mutumiya ne dai gida ba lafiya, shi yasa na fito ma rasa ma me zan yi. Ni da mutumiya ta Sakina.
Sakina kuma? Kuma babu wani abu da ka mata na bacin rai?
To me na mata? Bakin cikin yau daban, na gobe daban, na jibi daban. Kullum haka ne.
Da kuma haka ne. Ka san wasu matan sai ga ana soyayya a waje kamar za a haɗe juna. Da an yi aure kuma sai ga abubuwa sun canza sun lalace.
Haka ne wallahi. Gashi na gani a gidana. Yanzu ma Rabiu, me shawara ne? Dan ni abun yana damuna sosai.
To, ni na shawarar zan baka ita ce. Hakuri za ka ƙara yi. Idan ka koma ka ringa ajiye ta kana mata nasiha, kana nusar da ita, in an yi sa'a sai a dace.
To, sai dai in dora, amma ni na san me nake. Amma hakan ne, zan ci gaba da yi. Zan ci gaba da yi. To, ma Rabiu, a bar ba.
Gaskiya ne. Ai baba, ka san ana haɗa matsalolin ciki da shi.
Ai shi ne, ai na san ka da san.
Kuma kan mu zama kai da jari.
A'a ba ka ba. Idan dai wannan dai kai ai na alƙawari. In za ka zo sau 1000, za mu ci wannan sau 1000.
Ka san me na tuna?
Sai ka faɗa.
Lokacin da muke zuwa kudu.
Na fa ka faɗi. Ai ka san dama ɗan yake ɗebowa kafin a zo nan ta nuna.
Ta nuna. Amma haka muke ga sama roka.
Ku ne kare jari.
A'a, kuma san ba da kuma hakura da
A'a, na can nake faɗa ai.
kuma Shi ne gaskiya kuma.
Na san kafin ku zo da ita kun cinye.
Hafsa, kina zaune kina kallo na, ba za ki taso ki taya ni aiki ba?
Idan ban taso ba, ai za ki iya yin duk abin da kika ga dama.
Mene? Idan baki taso ba akwai abin da zan yi.
Haka na ce na faɗa. Ai ni ba baiwar ki bace, balantana ki sani bauta in yi.
Iye, lallai Hafsa, wuyanki ya isa yanka. Ni kike gaya wannan magana haka?
Kai ni bari in je in kwanta.
Duba yarinyar nan. Iye? Ha, duniya ce, ke ma gidan wani za a kai ki. Za ki samu ganin a gidan. Yi abin ki ba ki da A ce fi sabilillahi mutum shi ba a siya abinci an ijiye masa a gida ba. Fi sabilillahi. Eh, a ce yarinya tana zaune babu wanda ya isa ya aike ta, wannan ba tsari ba ne. In na ɗauki kuɗi na bata na ce ta je ta iyo cefane, ba ta yi cefanen nan ba. Ya kamata kai mata magana, Mansur, fi sabilillahi.
Ke dai wallahi kin ji kunya. Kullum baki da wani magana sai magana, kuma sai an zo za a akan girki akan girki. To ke ba za ki mata faɗa ba? Yanzu saboda Allah yanzu ki baki abinci ba, kina nufin umma ta bata ci abincin ba kenan?
A'a. To umma bata ci abinci ba, ni ci na yi? Ko ni ci na yi, Mansur? Ko so kake na zama abinci na shiga kwano umma ta ci? Eh? Ha, na ce maka yarinyar nan bata iyo cefanen nan ba, bata iyo ba. Ko so kake ni in ɗauki mayafi in fita in je in iyo cefane, kana dawa kana samu bana nan ka hau zarge-zarge. Wajen kayan miya nan fa ba nisa. Gashi nan fa nan fa wajen su Isiyaku.
Wannan yarinya guda nawa take? Guda nawa take wannan yarinya?
Wannan yarinya ba halinta ba ne wannan abin da kike ta faɗa.
Wannan gandamemiyar budurwa kake cewa ba halinta ba ne, ba za ta yi wannan abin da nake faɗa. To na mata ƙarya, Mansur. Na ce na mata ƙarya, kaji ban girka ba, kuma ba zan girka ba.
Sakina?
Na faɗa. In tana so a dafa abinci ta dinga zuwa aike, in ba ta so a in ba ka so a dafa kowa ya zauna. Ni kaɗai ne?
Duk daga magana kin tashi kawai sai ke kullun cikin dare mutane muna makota suna ta jin mu. Ke ko irin girmama mijinki ba ki haka zaki ringa magana ne kai tsaye saboda Allah?
Sannu babana. Na ce sannu babana.
Sakina.
Nan fa ka zo ka bi bayan kanwarka. Daga magana na ce maka yarinyar nan bata yi cefa ne ba. Yaushe ne dan zauna ni in yi shawara da kai sai kullun ya zama bacin rai. Na ce maka bata yi cefa ne ba, ka yi mata magana. Ka ce bata aikata ba. Ni ne zan fita in je in ɗauki gele na in je in siyo dan ina so mu ci mu zauna duk wansa ta kashe mu a gidan.
Ke ba ayata kike ba, ke ba za ki mata faɗa ba?
Ban je ba.
Sai in na zo zan ci abinci kawai ki ce mun babu? Ki ji tsoron Allah fa. Ke kina son ki ga annabi kuwa? Sakina. Allah ka shi wannan mata ta.
Subhanallah. Sakina. Sannu.
Umma. Haba umma, dan Allah dan Annabi. Fi sabilillah a ce mutum zai fito a bayan gida ba zai dinga lura da mai tahowa ba. Dan Allah umma ki dinga lura.
Ya haƙuri. Ya haƙuri, sannu.
Ga ba magana iya haƙuri ba, ki dinga lura.
Sakina. Wa yake faɗa wannan magana? Umman kike gaya wa haka?
To ki asuwa kare da gudun lahiya. Me na ce mata? Dan na ce ta dinga lura ya zama laifi?
To saboda baki da kunya mahaifiyar ta kike gaya wannan magana?
Ni Hafsa? Ni ce mara kunya, ke kike gaya min cewa ba ni da kunya ni? Ba.
Ke kin isa ki mare ni? Banda ina jin ya Mansur ma kada ya zo ya min faɗa. Da sai na ga ƙarshen rashin kunyar ki yau.
Hafsa.
Mama.
Sakata. Ki haƙuri.
Ta.
Muje. Ko ta zo ta ƙaro miki. Hafsa, zo ki ƙara mana
Dan Allah ki haƙuri. Ya haƙuri, je ki abinki. Ba kawai ba ku ba yara tarbiya ba. Kaman wannan yarinyan wai ta dinga ce min wai Sakina.
Wallahi Umar, ni ma kaina na kasa gane asalin kan Sakina. Abin yana matuƙar bani mamaki.
Ai kana ji na? Wannan abun ba zai wani zama wani abun mamaki ba. Akasarin mata ba sa nuna mazajensu asalin soyayyar da suke musu. Wato a waje zaka ga soyayya kala-kala, amma suna shiga cikin gidajensu sai ka ga al'amura duk sun canza. Wannan duk ba wani abun mamaki ba ne.
Amma Umma, kawai ni shawarar da na yanke zan je in kai ƙarar ta wajen iyayenta.
A'a, ai ba za a yi haka ba. Ai baka san wani abu ba. Iyaye ba sa samun kwanciyar hankali idan ana yawan kai musu korafin cewa ‘ya'yansu ba su sun yi rashin kyautawa a gidansu. Musamman mu iyaye mata ba ma jin daɗin kasancewa irin haka. Saboda haka haƙurin da kake shi zaka ci gaba da yi. Ka ji ko?
To shikenan.
Yawwa.
Shikenan.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Ai ai ai! Tare da gwamnati da wa alfa. Tare da gwamnati da wa alfa wa hayya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mu doka mutum nan mu kai shi Ina za mu?
Wani mutum mu gudu.
Shi ma dan adam fa.
Idan kika ga irin wannan mutum ka buge shi a titi, lissafi yake ya za a yi a daina layin dogo. Bari in ga miki mu gudu. Ba ku za ki Ba za ki kulla zumunci na da hukumar kotu ba.
Ina za ni? Dauke shi mu kai shi asibiti.
Ba gane mu ɗauke shi mu kai shi asibiti.
Mu ɗauke shi mu kai shi asibiti.
Yanzu ya zan yi da rayuwata?
Ki yi haƙuri ƙawata. Zai samu lafiya insha Allah nan ba da jimawa ba. Ki haƙuri, ki daina damuwa.
Halima, bari in gaya miki. Tun da nake tare da motar nan, ba mu taɓa buga kaza ba. Ballantana a ce mutum dan adam muka buga fa. Ban san kowa a danginsa ba. Ban san waye shi ba. Wani unguwa yake ballantana a je a gaya mutanen su. Yanzu in ya mutu ya za mu yi da gawan shi?
Ki yi haƙuri da mutuwa da rayuwa na Allah ne. Mu dai fatan mu Allah Ubangiji ya bashi lafiya.
Ni ma na fi son haka. Amma bari in kira Abba. Hello?
Sakina, ni ce nake magana.
Uzu billahi minash shaitanir rajim.
Haba Sakina, ga dukkan alamu bacci ma kike yi.
Eh, wallahi bacci nake Umma, ai lokacin baccin yayi ko? Lafiya? Me ya faru?
To ina fa lafiya, Mansur bai dawo ba.
A'a, haba Umma. Yanzu dan bai dawo ba sai ki taso? Sai ka ce wani yaro? Dan Allah ki koma ki kwanta. Wataƙila ya tsaya can wani shiriri ta shi ce fa.
Haba Sakina, me zai sa ki faɗi haka? Tun da kike da Mansur ya taɓa kaiwa yanzu bai dawo ba. Ya fa kamata a ce mace ita za ta shaidi mijinta.
Je neman shi kenan Umma.
To amma dai ko baki je neman shi ba, mijinka bai dawo ba, lokacin dawowarsa yayi bai dawo ba, ai dole ka kasance cikin jimami ko?
To, shikenan. Shikenan.
Ni bari in ji.
A'a, ki koma ki kwanta a ɗaki.
Kwanciya fa kika ce Sakina. Tabdija. To tunda haka kika ce ke ki koma ki kwanta. Ni bari in ji.
Ina?
To, wa muke da shi da ya wuce makocin Malam Badamasi? In je in masa bayani ko da dabarar da za mu yi a bisawunsa.
To idan kin je Umma kin samu Malam Badamasin, ku biya har police station. Wataƙila ya yi laifi wa 'yan sanda sun kulle shi.
Subhanallah, wace irin kalma ce wannan kike faɗa?
To,
Ki dinga kyautata zato, mijinki ne fa.
To, naji. Umma, dan Allah na roƙe ki idan kuka je kuka dawo. Dan Allah dan Annabi in kun samo shi zan bar kofan a buɗe ya shiga. In ba ku samo shi ba, na bar kofan a buɗe kar ki buga dan Allah Umma. Dan Allah kar ki buga. Layi bacci nake yi.
Ba, Shikenan koma ki kwanta.
To.
Ni bari in je. Allah ya kyauta.
Sannu malam. Allah ya ƙara afuwa. Jikin naka ma da alamar da sauƙi sosai.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Sannan ku.
Sannu
Yawwa.
Ai,
Ai, aiki da godiya.
Ya mai jiki?
A jiki da sauƙi.
Ya yi kyau. Yawa, idan Ubangiji Allah ya ba mu iko, gobe ko jibi insha Allah za mu sallame shi. Domin jikin ya yi kyau sosai yadda ake buƙata. Yawa, Allah ya ba shi lafiya.
Mun fito zan zo ofis ɗinka.
Ok, za ki zo ofis? To shi kenan, sai kin karasa.
Wato Saminu, wannan abun na gamsu sosai. Alhamdulillah, ba abin da zan iya cewa da kai sai godiya. Shine duk irin abubuwan da na ɗora ka a kai, kana ganin in dai nasara ce baka wani tsayawa kake bi. Fatan mu dai mu ƙara riƙe amana junanmu. Shi arziki na Allah ne, ko ba gaskiya ba? Tare muka tashi da kai, tare muka yi dukkan yarintanmu da kai har zuwa yau. Allah ne kawai ya bambanta cewar ni ga irin ainihin matsayin da Allah ya ajiye ni. Duk da haka kai kuma ba kai ainihin nuna ƙyashi ko wani adawa ko wani abu ba, muke tare da kai. To mu ƙara runguma junanmu. Kuma fata na ne, ina ga shi kasuwanci koyaushe yana buƙatar ka dinga updating kanka. Idan ka tsaya ka duba abin da ya damu kasuwancin mu na shekarun baya kenan. Za ka ga kawai yadi, to shi kenan.
Yadi, kwalla, Harkar kwanuka.
Shi matsala kenan. To ba wai an ce wai bai ba, amma inda a ce za a dawo kamar yanzu yadda duniya ta koma a tafin hannunka ma. In dai za ka dinga updating kanka a kasuwanci, kana cikin ɗakin ka a falo sai kai kasuwanci. Saboda haka ni ina ga ya Saminu, me zai hana mu sake zama mu ƙara updating kanmu, mu ƙara faɗaɗa kasuwancinmu ta yadda dukiyarmu za ta kuma haɓaka, zuri'armu ta kuma samun ci gaban rayuwa. Ni ina ga wannan abin ya dace mu yi tunani a kansa.
To ai Alhajin Allah, ka san su iyayenmu da kakanninmu harka ce suka yi ta koli. Daga harkar tsumma sai harkar kwanuka. Duk da cewa sana'a ce mai kyau, tun kwanaki ma fa akwai wasu yara da suka yi bikin tsinewa kakansu. Kuɗi aka samu fam na Ingila a ƙarƙashin gado ya ajiye. Ko fam ai kaga ba zai amfani ba. To shine rashin irin wannan abu. To amma ni yanzu abin da nake so, ranka ya daɗe. Me zai hana mu buɗe gidan talabijin? Gidan talabijin ɗin nan fa ka san amfaninsa? Idan kana so ka tsaya takara, Alhajin Allah, ka samu hanyar tallatar da kanka. Idan kana so ka tsaye da wani ɗanka ma ko wani naka, hanya ce ta tallatar da kansa. Idan kuma ƙasar ma ka shigo ka samu wani babba a ƙasar, ka riƙe shi da hanyar talabijin, to ka samu hanya. Kuma sannan farfaɗo yarenka ne, addininka da kuma al'adarka da yankinka.
Wato ina Alhaji Saminu, wannan bayanin naka ba ƙaramin magana ba ce. Mu a arewa a gaskiya muna da matsala ta ɓangaren wannan kasuwanci. Mu mun saba kawai kasuwancin cin gari ɗaya kumburin ciki. Amma wannan irin wannan kasuwancin na kafa ainihin cibiyar yaɗa labarai ko wani abu, wato tana da muhimmanci ba ƙarami ba a tsakanin al'umma. A arewa ka tsaya guda nawa muke da ita? Amma inda za a ce za mu zauna mu haɓaka irin wannan masana'anta, gaskiya da mun sami. Na san cewar masana'anta ce wacce kafa ta akwai wahala sosai. To amma fa ta kafu akwai kuma riba ba ƙarama ba.
To Alhajin Allah, ai kaga dama shi ita talabijin tamkar shuka zurman ne. Zurman zai taimaka 'ya'ya har tsawon shekara 7 kana ɗiban 'ya'ya. Kuma shi zurman ba? A'a, ai noman zurman yana kawo kuɗi yanzu, Alhaji.
To amma Alhaji Saminu, ina ga wannan shawarar taka zan sami akwai wani aboki na Mr. Bond. Za mu zauna mu tattauna wannan magana inda yiwuwar ai hakan. To ba da tare da ɓata lokaci ba za mu yi wannan business ɗin.
Alhajin Allah, ba an ce Mr. Bom ya samu matsala ba, ya faɗo akan doki?
A'a, ba matsala ya samu ba. Ai matsala ne ba faɗo akan doki ba. Sun ji kallon polo ne, ashe akwai wani doki da za mu saya kusa tsinkewa. Suna tsaye dokin ne ya burɗa. Ana Mr. Bond, Mr. Bond, Mr. Bond. Ina dokin nan ya tokari sama.
Ya wuce 'yan kallo.
A wuce 'yan kallo kuma kamar ya.
Oh, ba shine tsirin da aka ce an kasa gano da ya ci ba?
Allah.
Saboda mu yayi sama kuma da alƙalai da 'yan kallo duk sun bi.
Ƙwarai.
Har doki zo ya ci na ɗaya aka rasa waye.
Ina
Hajiya, da Allah abin da nake so da ku, ku cire damuwa daga cikin ranku. Wannan ba yana nufin Mansur ba zai dawo ba kenan. Dan Allah, in an sha Allahu, Allah zai bayyana shi. Ki cire wannan damuwa daga ranku, dan Allah.
Haba Malam Badamasi. Ta yaya zan cire damuwa daga cikin raina? Babu Mansur, babu labarinsa.
Na sani wallahi.
Ka sani shi kenan mu, shi kaɗai nake da shi. Ba wanda kowa daga Allah sai shi, kusan shi ne gatan mu a gidan nan.
Na sani.
Ya kake ji a ce yau mun rasa shi a cikin gidan nan?
Ba daɗi.
Ki yi haƙuri Umma, ki daina kuka. In Allah ya yarda yaya zai dawo.
Hafsa.
Umma.
Kin sani sarai ba mu da wani gata da ya wuce Mansur. Daga Allah sai Mansur, shi yake kula da mu a cikin gidan nan. Duk yadda zai ga ya faranta mana, shi yake yi. Yanzu a ce ba Mansur, ina za mu samu kwanciyar hankali? Yau in muka rasa shi, ina za mu sa kanmu?
Yi haƙuri, in Allah ya yarda zai dawo Umma. Daina kuka.
Yanzu ha abin da ake ciki, kin san mun yi magana da 'yan sanda. Yanzu zan je gurinsu da kuma yadda muka yi da mai unguwa. Wannan ba yana nufin Mansur ya mutu ba kenan. In Allah yadda, Allah zai bayyana miki shi. Duk abin da muka yi da su, zan dawo in gaya miki ga abin da ake ciki. Amma abin da ni nake so da ku, wannan wani abu ne daga Ubangiji. Saboda haka mu falala a gare shi. In Allah yadda, Allah zai bayyana mana shi. Insha Allah, da Allah ku yi haƙuri. Allah zai bayyana shi in Allah ya yarda. Ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri. Na sani. Kowa ya sani. Wallahi duk da muke tare nan hajiya, kowa ya sani, amma ki yi haƙuri. In Allah ya yarda, Allah zai bayyana shi, yana nan raye. Albarkacin Annabi da Alƙur'ani. Ki yi haƙuri. Allah zai bayyana mana shi.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Abba, wanda muka buge shi da mota yau za sallame shi daga asibiti. Na san kai mai alheri ne, shi ne na zo in gaya maka. Inda an sallame shi zan yi kawo shi ka yi masa alheri. Abin da ya sa na ce zan same ka kafin tafi.
Wato, ina son ku gane. Alheri, alheri, alheri dan ne baya faɗuwa ƙasa banza. Kamar yadda kuke ta cewa ina da yawan alheri, ina yawan alheri, gaskiya ne. Abin da ka bawa wani ya amfani da shi.
Shi ne naka.
Wanda ka ci kai kuwa sai dai ka je ban ɗaki ka kashin sa.
Haka ne.
Madalla. Kuma ala ayyi halin kullum ina kira da kai ku yadda ku dinga dan ku ƴaƴan masu wadata ne ku dinga a ai akwai bambanci tsakanin ku da talaka da talaka da mai kuɗi, daidai suke a gurin Ubangiji. Wanda ya fi martaba a gurin Ubangiji wanda ya fi kowa tsoronsa.
Haka ne.
Kin fahimce ne?
Na fahimce ka ba.
Saboda haka abin da nake so da ku, alheri ku riƙe shi kam kam. Sadaka, alheri, zumunci. Kin ga zumunci? Duk wanda baya zumunci wallahi ba zai shiga aljanna ba. In dai baka zumunci ka yanke, to wallahi kai da aljanna sai ka yanke wai wane ya shiga aljanna, amma kai ba za ka shige ta ba.
Haka ne.
Saboda haka ku riƙe zumunci, ku riƙe sadaka, zakka, duk abubuwan nan ku riƙe su da kyau. Idan an sallame shi sai ku kawo min shi nan sai mu gaisa, alheri kuma in kare masa.
To Abba, ba matsala. Bari in je.
Bawan Allah, gashi har an sallame ka, ba mu ga kowa daga cikin iyalanka ba, ba mu ga 'yan uwanka ba. Ɗaya.
Ba na so na sanar da dangina abin da ya faru da ni.
To me yasa?
Akwai muhimmiyar shakuwa tsakanina da mahaifiyata. Don haka ba na so ta sani saboda ba na so na ga abin da zai tayar mata da hankali.
Hakan ma ai ba yana nufin hankalinta ya kwanta ba ne domin bata san inda kake ba. To, amma ba kuma idan ka koma gida za ka yi mata bayanin komai. Yanzu idan mun fita za ku wuce gidan su Nabila, mahaifinta na son ganawa da kai.
Ba matsala.
To ke ba?
Wallahi Umma ce ta aike ni, ina son na je wajen nan.
Ba matsala. Sai kin dawo.
Yanzu dai mu je kasa, mu sauka kasa, Nura direba na yana kiran mu.
Ok, to shi kenan ba da.
Ɗan uwansa na ce wanne daga ciki? Ya ce a gana ni ka coge kana gan shi. Na ce masa ce ai mukami sama mukami ƙasa. Ya ce aka ce ja ya ce wa makaru makarin da wallahu kai kuma. Kai ai abin babba ne. Ce ake mukami sama mukami ƙasa.
Kai kai mana shiru.
Wallahi wata suna da ne maka nema ni ba karan mahaukaciya ban taɓa tunanin ruwa ba wannan ba. Tim ya kai ƙasa. Ina Allah sarki. A nan wajen jalle na fara ja dole.
Aka zama da sannu. Sannu. Allah ya sauƙi. Allah bai ka fara. Sannu. A'a. Amma dai yanzu ba matsala ai.
Alhamdulillah jiki yayi kyau.
Alhamdulillah. Madalla. Eh, ai takardar da likitan ya nuna mana ba wani matsala. To alhamdulillah. Masha Allah. Da Allah kai haƙuri.
Ba komai Alhaji ya wuce.
Wallahi wato ka san ita kaddara ta riga fata.
Haka yake, haka yake.
Yaron nan direban nan nata sama da shekara 5 shi ke tukata. Ba kuma taɓa samun irin wannan matsala ba sai yanzu. Ko ni wani lokacin nakan kira shi ja ne kai ni wani waje haka a mota wani baya ba wani abu da yake na damuwa a kansa. Allah ne ya kawo dai abin haka zai za ta kasance.
Ai Alhaji wannan tsautsayi ne Allah ya kawo aiki. Kuma kaga tsautsayi baya wuce rana.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ba daga su ba ne, daga Allah ne.
Gaskiya ne. Da Allah ya suna malam.
Suna na Mansur.
Allah sarki. Salama malam Mansur. Kai. Dan nan ne kai?
A nan garin nake, a nan aka haife ni. Kuma a nan nayi karatu.
Allah sarki.
Sannan kuma aiki na kasuwanci nake Alhaji.
Allah sarki Allah. Kwari ko sabon gari?
A'a Alhaji ina sai da irin su lemo da ayaba ne.
Allah sarki. Masha Allah. Allah ya albarka. Duk Allah ka yafe musu. Duk Allah da annabi. Ka yi haƙuri Allah.
Ba komai ya wuce.
Madalla, madalla. Bari in sa aka maka abinci ko?
A'a na ƙoshi wallahi. Na ci abinci. Kar ka damu Alhaji.
To masha Allah. To madalla. Na gode ƙwarai. Na gode ƙwarai wallahi.
Na ni zan koma.
A'a na gode. In gwana mana masa. Da Allah. Da Allah in gwana.
Madalla. Madalla. Allah saka da
Madalla. Allah ya albarka, na gode fa.
Na gode.
Na gode. Kuma duk lokacin da dan wani ko mai isa ne ka da matsala ko wani abu kar ka ji wani abu ka taho guri na.
To shikenan.
Ba wani abu. Ba wani abu.
Na gode.
Na gode.
Madalla.
Na gode.
Yawwa.
Rayuwa kenan wala. Ba Allah wala. Yanzu inda wani ne Nokia zai ce sai an yi kaza sai an yi kaza.
Ya ce a gani na turawan mulkin mallaka lokacin gindin saba bakin zo nan ake zuwa a zauna a sha shayi a sha gadagi a zuwa.
Kai Nura!
Maraɗi tafa.
Nura!
Lisani giwa furita waza.
Nura!
Rake zake.
Magana nika yi maka. Dauka Masur a mota ka kai sa a gofan gidansu. Amma tuka hankali za ka yi. Ba wannan mahaukata za ka yi mana ba.
Na mahaukata sama nake cizo ranki ya daɗe ki ce min mahaukaci? Haba, ni ba na san irin wannan.
Ka tabbatar algofan gidansu ka kai shi.
Ta.
Na baka minti 10.
Ranki ya daɗe tunda ba da walƙiya nake aiki ba minti 10 zan kai shi ba. Ba zan iya kawo wannan ɗin shi ba. Yawwa. Haba da Allah, ni duk irin wannan abu.
Masur sannu. Allah ya kara lafiya.
A siyo kwakwa.
Sannu fa. Allah ya kara lafiya.
A siyo miki kwakwa ɗin. Bikin yan jagora. Allah ya taimake mu kin ga an sallame.
Masur Allah ya baka lafiya.
Ina shan wiwin nan sai mutumin nan ice. Kolo ne ku tare shi, ya ɗauka kalbi ne da ya wulwulo wata zunkureriyar sanda. Ta wuce ta kaina. Tun daga ranar ban ƙara naɗa wiwi a gurin ba. Mutumina.
Kana shan wiwi ne?
Ah, ƙwarai, ai yadda ka san ɗan uwan ban mali haka nake.
Shi yasa ka kaɗe ni ma kenan.
A wannan rana ce ta da ke ta tashi.
To ai gara ka ajiye ni a nan can gurin saboda ina.
Gida zan kai ka ci akai har ƙofar gida.
Eh, na sani, ai akwai wanda nake so in gani kafin ƙarasa gidan ne.
To akwai wanda kake so ka gani?
Eh, kafin na ƙarasa gidan ba.
To shikenan. Kar kuma ka gani ai mun faɗa an ban kai ka ƙofar gida ba.
Ba komai ai, ba komai.
To shikenan, to Allah kiyaye, Allah kiyaye, a dinga kula, Allah kiyaye, Allah tsare, a dinga kula.
A kai ne zaka ringa kula. Kai ne zaka ringa kula, ba kai kana shan wiwi kana tuƙi ai matsala ne wannan. Wataƙila ma ita ka sha ka je ka buge ni ai.
A'a, ai ban sha din ba ma, zan je in sha din da yanzu mazauna
Ka sha din ba ma ka buge, to ya kuma ka sha?
Wallahi ban sha ba.
Aka daina sha za ka yi tuƙi.
Dan.
To madalla.
Nagode. To ma da wakin daura. Nagode.
Haba Mansur, kuma sai ka hana a gaya mana, ka bi mu a cikin tashin hankali muna ta fama da tararrabi.
To ai umma, kawai na ga abin ya zo da sauƙi ne shi sa ni nace kar a sanar da ku saboda bana so hankalinku ya tashi.
To ai yanzu hankalin mu kwanciya yayi, ko yanzu hankalin namu a tashi yake. Allah ya kiyaye gaba.
Amin.
To ya Allah ya kiyaye.
Amin.
Sai ka sa ido ka dinga lura. Domin titi ai ba hanya ba ne kuma ba gidan kowa ba ne. Mahaukaci ma ya san titi ballantana mai hankali.
Iko sai Allah. To, Allah da ka da haƙuri da juriya.
Amin.
Ai ta haƙuri kaji? Ci gaba da
Umma kalli, baban yarinya ne ya bani.
Kai? Duk waɗannan kuɗin haka?
Wallahi.
Ikon Allah.
Kuma ya tausaya min sosai lokacin da yake ban kuɗin bayan ya ban. Ya tausaya min sosai.
Taɓe, lalle masu abu. Yanzu mutum ya ɗauki kyautar wannan ya bayar.
To yanzu yanda za a yi umma. Tunda ni ina da abin nan. Sai kai wannan.
Ikon Allah Hafsa. Kin ga wannan ikon Allah wai dare ɗaya Allah kan yi bature. Masha Allah. To hakan yayi. Allah ya ƙara albarka.
Amin amin.
Abin da za a yi yanzu abin da nake so da kai a cikin wannan ɗin. Ka cire wani abu ita ma matarka sai ka bata. Saboda kyautata wani abu ce.
Hakan.
Eh, cire a wannan ɗin sai ka bata ita ma.
To a bata kamar 5,000 kenan.
Eh, yawwa hakan yayi.
Ita Hafsa kya bata wani abu ita ma.
Na gode.
Ba komai.
Allah ya albarka. Allah ya albarkaci nema. A Allah ya sa nan haɗuwa ta ku ta zama alkhairi.
Assalamu alaikum.
Mansur, 5,000 fa na gani.
Eh.
To me zan yi da 5,000?
Naki ne.
Haba Mansur, yanzu duk wannan yawan kuɗin da na ga ka shigo da shi sai 5,000 zaka ɗauka ka bani? 5,000 ɗin ma sai da Umma ta ce ka je ka bani tukuna.
To wanda abin kici kuɗi ba komai dan planning ba ne. Ai da aka ajiye ai kashewa za a yi ba akwai abubuwa da za a yi da su ba banda abinki.
To Mansur, in ka ɗauki kuɗin ka bani ne albazaranci zan yi da shi ko kuma kashe shi zan yi? Fi sabilillahi. To ni bana son 5,000.
Eh?
Bana so.
Me yake so ki zama ne ke?
To Mansur, me 5,000 zai min ne?
Shikenan bari. Ba dai kin ji kunya wallahi. Wallahi kin ji kunya. Ba girman ki ba ne.
To kuma ina za ka?
Ha? To me zan miki to gani?
Ba yanzu ka dawo gidan ba?
To gani. Cinye ni gani.
Ƙawata. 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 Nabila. Nabila.
Ƙawata? Me ke damun ki haka?
Ba zan ɓoye maka ba, Alima. Tun muka buga wannan mutum, har aka sallame shi asibiti, na shiga wani hali.
Wani mutum kuma?
Bawan Allah nan da muka buga mota. Wallahi inda na zauna inda na tuna shi a cikin ji farin ciki a raina. Na ga mai kama da shi, shin ji gabana yana faɗuwa. Halima, na rasa gane menene yake faruwa ka.
So ne, Nabila.
So kuma?
Tabbas so ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lallai kin kamu da soyayyar wannan bawan Allah.
Halima, na shiga wani matsala.
Me ne matsalar kuma, ƙawata?
Ki taimake ni, Halima, a jikina ina jin zafi. Haka kirjina yana ciwo, zuciyata yana zafi. Idan na tuna da nake mutum mai kyau da cikar halitta kamar Mansur ba zai so mace kamar ni ba. Babu shakka soyayyan shi ta kama ni. Ban da mafita, Halima, na shiga uku. Tabbas Halima, son Mansur shi zai kashe ni.
A'a ƙawata. Kada zuciyarki ta karaya. Dan kin ga yanda Allah ya halicce ki, ai ke ma mace ce kamar kowa. Ita kuma soyayya ai gaman jini ce. Ba ta duba kyawu ko yanayi.
Halima ce, kina bani ƙarfin gwiwa don abin da nake so. Shi yasa nake alfahari da ke ƙawata. Yanzu mece ce mafita?
Kada ki damu ƙawata, ki bar komai a hannuna. Insha Allah da sannu komai zai zama tarihi. Insha Allah Mansur zai zama naki.
Gaskiya ƙawata, kina ƙara yi mana ƙarfin gwiwa. Abin da yasa ina son ki ce. Na gode ƙawata.
Zan kiraye ka. Ye. Kai, an yi aika. Ye, ni da nace aka yi aika aka kawo koyi. Eh, kai karo suka yi da daurin iska. To. Zan kiraye ka. Rake zake. Zan kiraye ka. Rake zake, ina nan yara aka aika aka ce an ce in yi aika ki kira, na ce to ba zan yi kasa gwiwa ba, bari in zo.
Eh wallahi dama abin da yasa nake neman ka, Nura. Wannan bawan Allah wanda kuka samu tsautsayi da shi rana.
Wanda na kaɗe?
Eh, shi ne nake so ka kai ni gidansu. Kai ni kawai za ka yi, na ga gidan sai mu dawo.
A'a, ranki ya zaƙi.
Nabila ta ce kai ka da shi gida.
Lokacin da muka fita da shi a mota ringidi ringidi sha nake iya sha gaban sha nake iya sha naje kan kwana sai ku cayi. Ajiye ni a nan, nace ba zan ajiye ka ba. A gida ca aka yi min sai na kai ka har kwar gida, sai ya ce ba sai ka kai ni kwar gida ba, in ka ajiye ni a nan zan yi tattaki. Zai ce zai karɓi ko haisayiti, ya ce ko mai ɗamara ce, na ce tam na ajiye shi. Allah Ubangiji ya sa ba mummunan laifi ita ka miki. Tam. To na gode. Ba komai da ke. A kai a ranke daɗe. Kai bana za a yi tsiya da ke ranke daɗe. Alƙur'an. Wannan da 'yar gida ce da an ga wulakanci. Ta take.
Nabila. Nabila. Nabila.
Abba.
Me yake faruwa?
Ba komai.
To ba komai, ki baro cikin gida, ki zo nan ki zauna. Abin da baki taɓa yi ba, me yake faruwa? In wani abu ne yake faruwa, ga min, me aka miki?
Abba, ba komai wallahi.
Amma fasalin rayuwar ki Nabila ba kai ki ba. Baki taɓa zo nan kin zauna ba, amma kuma yanzu kin baro cikin gida kuma kin zo nan kin zauna. In wani abu ne yake damun ki gaya min menene?
Ba komai.
Ba komai.
Mansur, kwana biyu.
Wallahi sai alkhairi.
Kai, yanzu zamanci ne yayi wahala.
Abun ne Wallahi to da sauƙi ma tunda an samu waya.
yanzu lokaci da ta waya. To kuma gashi ne kwana ban zo ba, ai waje sai haɓaka yake
da. Ai yanzu kuma ai an ci gaban baka labari. Kaga ba da yara ne da ni sai dai zauna
kawai. Na gani ga can ana ta harka.
Ai tunda dai alhajin nan ya bani da musulun nan. Shikenan aka wuce gurin.
Allah sa aka shine alkhairi.
Amin dan Rasulullahi.
Allah sa shine Ha, kuma kai ma ai na ga ka canza.
amin amin dan Rasulullahi. Allah ko?
Ko dai mutum ya ce ga gida ka canza ita ma.
Gida? Sakina? Ai Sakina wannan abun na ganin a jinin ta ne ai.
Har yanzu?
Ai ba za ta canza ba. Na gaji da mata faɗa ni yanzu kurin na zuba mata ido. Ni dai buri na duk hakinta wanda Allah ya dora min ƙoƙari nake biya ta ko.
A to alhamdulillah ka kan kai haka in dai ka sauke nauyin da Allah ya ɗora maka ai ka gama da ita.
Ka gani ba?
Allah ya sa ta gane. Allah ya shirye ta.
Tuma Eh, ya kamata bana ko?
Za ta canza. A'a kuma kai Ai haka.
Allah akwai dabino a? To ka sani ko baka da nake yi sani ba ake bani?
Dan Allah.
Allah wallahi wallahi.
Dan Allah da ka bari To shikenan A'a dan
ta Allah. Wallahi tallahi. shikenan. Ai cika maka. Allah sai na gana maka.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Ina yini?
Lafiya lau.
Ina gajiya.
Ba gajiya.
Madalla. Halima sai dai ba ta nan fa. Ta shiga makota nan haihuwa akai shi da suka je za su yi musu barka.
To shikenan Abba, bari na koma.
Madalla. Halima. Jimana. Wato Halima na ji daɗin ganin ki a yanzu. Nabila akwai abin da yake damunta. Na yi duk iya bakin ƙoƙarin yadda zan gane me ke damun yarinyar nan. Nabila ta ƙe ƙasa ƙasa ta nuna min menene yake damun ta. A ce in haife ki amma har abada wani abu a zuciya ke damun ki ba za ki fito ki gaya min ba. Waye haife ta? Ni na haife ta. To abin da ya sa na kira ki Halima, kuna da alaƙa da Nabila sosai na sani. Wataƙila ke za ki iya fahimtar menene yake damunta. Ta ƙi ni ta gaya min dai ban sani ba ke ko kin san abin da yake damunta.
Tabbas Abba, akwai abin da ke damun Nabila. Ba komai ne ke damun Nabila ba, soyayyar bawan Allah nan da suka zube a mota. So akwai babbar matsala. Matsalar kuma guda biyu ce. Na farko, Abba mu san ina za mu same shi ba. Matsalar ta biyu kuma Abba kai ne, ba mu san ya za ka ɗauki
Nabila kenan. To in har wannan ne matsala, menene abin damuwa nan? Ai fatan kowane uba yarsa ta dace da miji na gari. Halima ko ba haka ba ne? Idan wannan shine matsalar ta me zai hana, me zai sa ta shiru ta ƙi gaya min kawai ta dinga zama da abu a cikin zuciyarta ina damunta. Mu ko bata bayyana mana ba abun mu ma yana damun mu. Halima, ai na ga wannan ba dabara ba ce. In har haka ta ne haka ne shine a zuciyarta, wannan abin sauƙi ne. Abu ɗaya ne kawai. Ni zan yi bincike akan wannan yaro in har mutumin kirki ne babu abin da zai hana Nabila ba ta aure shi ba. Amma in mutumin banza ne babu yanda za a ta aure shi. Wannan shi ne magana. A matsayin ki na ƙawarta ki nuna mata sosai cewa wannan ba matsala ba ce. Ta saki zuciyarta.
Alhamdulillah Abba, mun gode. To, shikenan Abba, mun gode sosai. Zan koma.
Yaro, Allah na tuba. Menene wani abun damuwa a cikin wani abu? Ai ba wani abu ba ne. Yana damun ki a zuciya kuma shikenan wata cuta ta same ki. Ki je ki samu kanki a cikin wani tasko ai babu tsari.
Gaskiya ƙawata ina alfahari da ke da Allah ya haɗa ni da ke.
To, banda abinki ƙawata, ai maganin abu a yi shi kawai har yaushe za mu zauna muna barin abu yana damun mu.
Gaskiya Halima ba zan ɓoye miki ba. Akwai abin da yake damuna. Babban matsala ta kar yaya Mansur ya ki amince da ni saboda halittar da Allah ya yi ni.
Haba ƙawata. Ta me Allah ya rage ki? Gajarta ce fa kawai. Kuma idan kika dubi halittarki, babu wani abin da Allah ya rage ki da shi. Ai kin fi wasu matan cikar halitta.
Saboda Allah.
Ki duba cikinki da kyau.
Baka da na gajiya. Wato shine a taƙaice Alhaji. Ni a tunani na Saminu ya cancanci ba shi auren wannan yarinya. Duk abin da ake buƙata ni ana wa tunani, ai an gama nema a kansa. Saboda haka ina ga ya cancanci ya auri wannan yarinya, ni ina ga ba wani abin aibu a ciki.
Haka ne, to amma ni fa ina da shawara. Shawara ta ku ita ce ya kamata ka kira yaron nan ku zauna da shi. Ka yi bincike akan sana'arsa da kuma yanayin kula da addininsa. Domin ina ganin idan ka samu labari daga bakinsa irin yadda ya gudanar, kamar yadda muka yi bincike muka ji labari a bakin mutanen anguwa, idan ya yi daidai da abin da ya faɗa maka, to kaga wannan yaro ya cancanci hakan. Idan kuma aka samu saɓanin abin da muka ji a bakin mutanen anguwa, to kaga fa maganar akwai lauje cikin naɗi.
Wato idan na fahimce ka, kana son cewar in ƙara bibiya kenan. Irin binciken da na yi tun kafin ma ya furta na neman ta da aure, to ƙara kiransa mu sake zama, tambayoyin da zan masa a nan zan ƙara ganewa mai gaskiya ne ko mara gaskiya ne. In mai gaskiya ne, abin da ake buƙata kenan ga duk mahaifi, duk wanda aka ce ya mallaki ɗa ko ƴa, wanda duk ya nemi zama da shi, to kai wannan binciken. In mai gaskiya ne, alhamdulillah. In kuma mara gaskiya ne, to kaga ta bakin da kake nan akwai lauje a cikin naɗi kenan.
Yawwa ɗan gari. Ashe ka fahimta.
Gaskiya ne wallahi tallahi, gaskiya ne wallahi tallahi.
Dankali shakushe. Dan maza cin mata na aliga tarin ƙasa duk wanda barka gagara kai.
Ai sai mu je mu rage ma hanya.
Alhaji za fita?
Za mu fita.
To Allah ya kiyaye.
Yawwa. Idan mun fita, ina mai gyaran AC ɗin nan?
Okay.
Zai zo. AC da aka gyara ta cikin ɗaki. Maimakon ta dinga sanyi sai kuma ɗumi take bayarwa. Ha kuma zo ana zafi kuma ana baka zafi. Ka ce jira ne.
Za a gaya ma insha Allah.
Madalla.
Allah ya kiyaye.
Yawwa.
Da lafiya.
Wato Mansur, abin da ya sa na kira ka na ce zo nan mu zauna, wani abu ne a zuciyata. Ina fatan Mansur za ka zama sarki na.
Sarki kuma Alhaji?
Kwari kuwa. A duk irin binciken da zan yi a kanka Mansur, na yi kuma na gamsu. Mutum ne kai wanda na tabbatar da idan har hakan ta kasance, to zai zama abin farin ciki a gurinmu baki ɗaya. Mansur, ina son in baka auren ‘yata Nabila.
Aure Alhaji?
Na'am. Wato Mansur, a iya binciken da na yi kuma na gane cewar ka yi karatu. Karatunka na boko mai zurfi daidai gwargwado. To wannan ma wata dama ce wacce na tabbatar da zai zama alfanu tsakanina da kai. Yin hakan ya kasance zan yi farin ciki domin za ka kasance manaja daga cikin ɗaya daga cikin kamfanonin da nake mallaki na. Ina fata ka gane. Duk da cewa ni ka san mutum ne wanda zamana a nan kusan daga ƙarshe abin ya riske ni. Yadda na fara kasuwanci na, na je Togo, dan a Togo ma na auri ita uwar Nabila. A can muka ainihin same ta, a can aka haife ta. Saboda haka bayan wani lokaci kuma ta fara karatu a can ɗin ma, to kuma al'amuran na suka juyo na dawo gida Najeriya daga gaba ɗaya muka dawo nan. Shi yasa zaka ji bakinta kamar ba Bahaushiya ba ce. Amma ai gaskiya ita haifaffiyar Togo ce. Saboda haka ina fatan duk abin da na tsara za ka taya ni alkintawa domin ci gaba na da kai baki ɗaya da iyali.
To Alhaji, Allah da ikonsa, ni ban taɓa raina halittar Allah ba. So na san duk abin da Allah ya halitta yana son sa matuƙa, kuma a duk abin da Allah ya halitta yana da daraja, kuma ba ma mai daraja kamar ɗan adam. Don haka ban taɓa wulaƙantawa ba.
Kuma abin da nake matsalar da nake fuskanta ita ce, wallahi yanzu Alhaji ba ni da halin da zan riƙe mata biyu. Kuma bayan haka ma ba ni da wurin da zan sa ta, Alhaji.
Wato Mansur, iliminka da kyawun tunaninka da wannan abin ya zo zuciyata, shi yasa ban hango wancan abin da kake faɗa ba yanzu.
Na'am.
Na san iliminka zai nuna maka ko kuma ya gaya maka ita halitta ta Allah ce.
Haka yake, haka yake Alhaji.
Ko ba gaskiya ba? Shi yasa ma ban ɗauko maka halitta da Allah ya yi wa Nabila nuna maka ita ba. Na san iliminka kamar yadda ka faɗa yanzu, a ka wadatu da iko na Allah ne. To haka mu ma, Mansur, da talaka da mai dukiya mu a gurinmu duk ɗaya ne. Ba ma nuna bambanci ko kaɗan. Saboda haka a ɓangaren kai tunanin a'a mu mawadata ne kana talaka, duk aje wannan al'amarin. Al'amari na Allah ne. Ba ni da wani damuwa akan talaka ne kai kuma ko menene abin da na mallaka naka ne. Aurenka da wannan yarinya na tabbatar zai wanke maka duk wani abu da kake iya hangowa ma a gaba. Ni dai fata na ka aure wannan yarinya.
To shikenan Alhaji. Wannan ba abin da zan ce sai dai godiya. Kuma ina so ka ƙara bani dama domin je in zauna da mahaifiyata mu yi magana, dan bana iya aiwatar da komai ba tare da shawararta ba.
To alhamdulillah. Wannan bayanin naka na ji daɗi ƙwarai. Kuma haƙiƙa duk mutumin da a rayuwa in zai wani abu baya shawara da magabatansa, to kar ya tunanin samun ci gaba a rayuwa ba zai samu ba. Wannan bayanin naka na ji daɗi, kuma na baka dama ka je ka tattauna da su, duk abin da kuka yanke babu laifi, ina sauraron ka.
To shikenan. To nagode, nagode. Kuma dai Alhaji.
Shadda ce 'yar Malaysia.
Da kyau Alhaji. To Allah ya saka da alheri. Allah ya ƙara arziki.
Akwai wani abokina wanda yake a Malaysia.
To Alhaji.
Ganin irin abin da nake tunanin faruwa tsakanin da kai, na ce to ya ci gaba da aiko min irin wannan abubuwan. Zan kuma ci gaba da baka sai ka je ka abin nan.
To masha Allah. Godiya nake, Allah ya ƙara arziki.
Idan ka fita daga nan zuwa magariba sai ka aiko min da akawun namba ɗinka.
Na'am. Na'am.
Ikon Allah. Wato haka al'amarin ya kasance.
Wallahi Umma.
To, alal haƙiƙa shi kowane namiji da irin matar da Allah ya kaddara ta zama matarsa.
Haka ne.
Haka ita ma mace. Saboda haka wannan al'amari ba wani abu ba ne. Na ji daɗi, na yi farin ciki. Allah ya sanya alkhairi.
Amin.
Allah ya tabbatar da alkhairi tsakaninka da ita. Allah ya sa abokiyar arzikinka ce.
Amin Umma.
Wallahi Umma, na fi kowa farin ciki da ya zai ƙara aure. Allah ya karanta Nabila lafiya. To nawa ne gajerun ma da suka fi dogaye, Umma?
Ka ji ta ko? To ni dai ba ruwa na ki a sannu, yawwa, ba ruwa na ki a hankali, yawwa. Idan ta zo fata miki Allah ya haɗa kawunan su su zauna lafiya, saboda shi ma samun kwanciyar hankalinsa ne.
Amin. Amin Umma.
Ba ruwa na. A'a, to ko ba haka ba. Ni dai ba ruwa na. Ki tsaya iya nan.
Kai.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Sakina, ya na ganki a haka? Lafiya, me ya faru? Wata na ganki a cikin wannan hali.
Haba, haba Bintu, haba Bintu. Ki duba dai, duk irin zama da muke da Mansur a cikin gidan nan. Duk wani abin da nake mishi ba na burge shi a shi. Bintu, wai kishiya fa, kishiya, kishiya ya gaya min zai mun. Me na masa? Me na tare masa a cikin gidan nan? In ban da rainin hankali.
Ba rainin hankali ba ne ƙawata. Ita fa zuciya tana son mai kyautata mata, sannan tana ƙin mai munana mata.
Wallahi Bintu, ba zan taɓa fahimtar ki haka ba. Wallahi ba zan fahimce ki ba. Kawai ki min inda zan gane tun girman manzon Allah.
Duk kyan mace, duk arzikinta, idan ba ta kyautata wa mijinta, duk sanda yake mata wallahi sai ya ji ya gaji, sai ya ji baya ƙaunarta. Kuma duk muninta idan tana kyautata mai wallahi sai ya ji ya fi santa. Ni ban ga laifin shi ba dan zai ƙara aure.
Bintu, Bintu kishiyan. Kishiyan ne baki ga me a cikin ban Bintu. Dan darajar Allah da Annabi. Kina so ki gama da iyayenki lafiya. Bintu dan Allah dan Annabi kar ki sake zuwa inda nake dan Allah. Duk ƙawata arziki dai a gaya mata za a ma mutum kishiya ko yaya ne imani ya zo mata ta tausaya. Wallahi ba ƙauna ta kike yi ba.
Yanzu na ga za ki shiga halaka na janyo ki hanyar gaskiya sai ki ce ba na ƙauna ki.
Dan Allah Bintu ki rayuwar ki na ina wa dan Allah na roke ki dan Allah. Wayo Allah na. Kai.
Alhamdulillah a kullum ina gode wa Allah irin taimako da ya yi min wajen yarinyar nan da ta dace da miji nagari salihi Mansur ya cancanci ai ba masa. Kuma wannan irin waɗannan yara shi ya dace iyaye su ci gaba da addu'a Allah ya ci gaba da haɗa 'ya'yansu da irin su Mansur.
Ƙwarai kuwa.
Ina godiya ga irin wannan ainihin karamci da Ubangiji ya yi min. To amma wato ‘yar matsalar take damuna yanzu ita ce gidan da zan ba wa yaran nan su zauna ba tare da sun sami wata matsala ba shine abin da yake tunani na yanzu.
To Alhajin Allah ba zan dai daina baka shawara ba. Kuma ni ina ganin a shawara ta me zai hana Alhaji ka ba su wancan gidan da ka gina? Tunda kaga komai akwai shi a cikin gidan nan, hatta kujeru ba sai ka saya ba. Komai sabo ne. Kuma gidan nan zai ishe su shi da mahaifiyar tasa gaba ɗaya da duk wani nasa. Ni ina ganin haka ya kamata a yi.
Wato alhamdulillahi a gaskiya ina gode wa Allah yanda ya haɗa ni da kai kuma kake bani shawarwari na gari wanda baka taɓa bani shawara wacce in dai na hauta ban yi amfani ta ba. Kuma wannan bayanin naka dama ni matsalar tawa kawai ga shi Mansur ga mahaifiyarsa ga ita wannan yarinya eh? Na tabbata ba zai rasa wanda za su zauna tare ba. Kyautu a ce an sun samu gida wadatacce wanda za su saka ta su wala ba tare da samun matsala ba. Kuma wancan gida da kace in ba su da na gina ne don koma can zauna in tare ne da iyalina. To amma sai na ga wannan shawara ita ce a yi. Ba wani matsalan Allah ya.
To ka gani? Kuma shawara da zan kuma bayarwa ta biyu. Ya kamata Alhaji ka samu gora a ajiye a bakin kogi.
Gora kuma?
Yadda in ka zo kawai hawa za ka riƙa yi yana hayar da kai ba sai ka jira masu fito sun zo ba.
A ban gane ba.
Abin da ya kamata a yi ana gama bikin Nabila to a maida gurbin maman Nabila marigayiya.
Allahu akbar kabira. Wato Alhaji kana burge ni irin shawarwari da kake bani. Kuma wannan maganar wato Allah ne ya kadarta cewa kai za ka furta. Amma abin da ma yana zuciyata. Kuma insha Allahu rabbi ana gama wannan hidima to abin da za a yi kenan. Wallahi wannan ba magana ne.
Alhajin Allah. Alhajin Allah komai na cin mai kale gyaro sai ya fito.
Aya Mansur kenan.
Wato gaskiya yanzu ba abin da zan ce sai godiya ga Allah, kuma abin da nake so da ke da Allah ki mun godiya a wajen Alhaji, saboda ni a wannan zamani yanzu na zama matsala dai ni ban ma san ta ba gaskiya.
Alhaji mai yi maka bai maka komai ba fa.
Allah.
Wallahi bai maka komai ba. Sai nan gaba. Ni kadai ne a wurin Alhaji Elsa. Nguma mata ‘yar Togo ce. Tunda ta haife ni ban san kalanta ba, na zauna wurin kakana. Na yi karatu sai babana ya zo ya fara tunanina shine ya je roko ni daga Togo. Ya dawo da ni a Nigeria. Shine ya doki son duniya.
Ya ɗora miki. Yo Allah.
Yanzu Alhaji kar ya zo ya same ni ya gani da bacin rai. Ya gani da bacin rai shi ma ba zai ji daɗin rayuwarsa. Wallahi abin da nake ga dama shine nake. Ga Allah ne ya sa wai za mu haɗu da kai.
Da za a tsaga zuciyata a gani da za ki ga naki san ma wasa ne.
Haya Masir ce na. A bar riƙa da cikin gashinta. Na ma manta ma. Alhaji ya ce in tambaye ka. Me ya rage maka?
A ni ai ba komai, ba abin da ya rage gaskiya, tunda kuɗi da ya bani kan bayan nawa siyayya har mutanen gida ne wa siyayya. Ai kawai
Ayo sai kana da mota kanka.
A ban da motar hawa.
To akwai abin da ya rage maka ce tunda baka da mota akwai abin da ya rage maka ce.
A'a haka ne?
To ai kin ga ai hankali na bai kai nan gurin ba ne.
No problem.
Tunda na same ki ai na samu mota ne.
No problem. An ya zo zan gaya mishi ba da.
Kai. Malam Mansur.
Ba Rabi, ba Rabi.
Kaga dai abu kamar wasa abu ne ma gaske.
Yanzu gashi dai kaga harkoki, kaga nan kasuwar, kaga nan shagon da wancan na baya duk ciniki ake yanzu.
Allah ka daina gaya min. Ka san dan adam da kyashi. Abun tasowa yake sai da ka yaki abun da addu'a.
A kai kuma na san ai ba za ka yi mun ba.
To kuma gaskiya ne.
Gaskiya shine ai.
Kaga dai aure sai matsowa yake.
Wannan lamari na gaya maka bari dai abu ni abun ma da yake bani abun nan ni wai yau ni Mansur ni ne zan mallaki mata biyu.
Abun na Allah ne.
Eh gaskiya gashi na gani ma tunda gashi magana wannan auren.
Sai dai Malam Mansur.
Ina jin ka.
Akwai shawara zan baka.
Na.
Shawara zan baka ita ce idan Allah ya tabbatar da auren nan in ka tashi tarewa ina baka shawara ya kamata ka bar mahaifiyarka a nan da kanwarka a nan gidan.
Allah ko?
To ai ana samun matsala Mansur. Gwamma ka batta a nan gidan ka tare da iyalinka in ya so kullum ka ringa zuwa kana gaida mahaifiyarka tana sa maka albarka.
Wannan gaskiya ne.
Saboda matsalar ɗayan biyu ne, ko a samu matsala daga gare ka, ko a samu matsala daga iyalinka, ko a samu matsala daga mahaifiyarka, ko a samu matsala daga danginka. To kuma ka san fushin iyaye.
Wannan gaskiya ne wannan.
To gwamma ka batta a nan ka ringa zuwa kana gaishe tana sa maka albarka sai ka ga abubuwa su taɓaka.
Amma na ji daɗin shawarar nan taka kuma zan yi amfani da ita wallahi ma Rabi. Na gode ƙwarai.
Wannan lokaci sai ka an kishiyoyi.
To wannan yin dai da Allah ka bari maka tafiya.
A
Dan girman Allah ka Ya kike ma Allah ba kai buka nan ba ni ba zan ji daɗi ba.
A da Allah ka bari wallahi.
To kin ji umma, shi yasa nace bari na zo na same ki.
Amma ko wannan shawara ta yi Mansur. Kuma ka san wani abu Mansur? Ni kaina zan fi son kasancewa zamana a gefe guda maimakon zamana cikin surukai ɗin nan. Kai kuma sai ka zama adali a tsakaninsu. Yawwa ka zama mai adalci, cin su, shan su, tufatarwarsu da duk wani nauyi da ka san haƙƙi ne a kanka, ka kiyaye shi.
Insha Allah zan iya bakin ƙoƙari na gana musu adalci in Allah ya yarda.
To Allah ya ma albarka.
Amin.
Allah ya baka ikon sauke haƙƙin da yake kanka.
Ku jirgidi maka tima yaya ga jirgidi maka ono jirgidi ku jirgidi jirgidi.
Dan Allah ka bi mu hankali mana me haka?
A'a uwar gida kwantar da hankalinki ba gashi dai ana tafiya ba. Kwantar da hankalinki a kwan a tashi za a je inda za a je.
Ba sai ka hana zuwa ma.
A'a ni ban isan hana zuwa ba ma ni na isan hana zuwa waye isan ni? Ni ban isan hana zuwa ba.
Kai dai kawai in dai baka ja aka yi ma magana ba ka jin daɗi.
Amma uwar gida kamar na ji kina cewa shiku gidan kitso fa kenan.
Eh gidan kitso za mu je za mu kai yabi.
A'a za mu je raba aiki.
Allah Ubangiji sa dan Allah uwar gida ina neman alfarma nema ki nema min bazawara irin ki mai dan sauƙi mai kwari.
Kai an ga maka ne bazawara ce. Amma baka da hankali ba.
Ya haƙuri dan Allah ki da kika san halin Nura da zaunaya.
Da wai aka dan sama min yar bazawara irin ki mai dan sauƙi ni ma wacce bata wuce.
Kai me yasa baka jin magana ne dan Allah?
Dan Allah dan Annabi kai shiru. Kai aiki da ke
Shishigin ka yayi yawa abin da yasa kake buga mutane ce.
Uku 500 2000 kashe ma dai ita dai wannan dai kwaɗa
Kai Nura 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 yana ba mutum ciwon kai Halima.
Ki bari ki haƙuri.
Halima wannan yawon da muke yin raba abin nan gaskiya akwai gajiya ba.
Haka dai ƙawata. Kin san an ce aski idan ya zo gaban goshi ya fi zafi.
Haka ne.
Nan da kwana 2 da mun kai ki gidan yaya Mansur shi kenan. Komai ya wuce.
Na gaba yayi gaba na baya shi labari.
Yau kuma ƙawata?
A'a ba magana na gaya miki ba. Alherin da ya same ni ya same ki. Daidai.
Eh, to ai ka san aka ce biki ya taso kuma biki na yarinya guda taka. Ai dole ka rikice ai. Akwai inda sai haka nake babban haƙuri wallahi. To Allah kai maka haƙuri. To Allah do annabi. Eh. Insha Allah. To madalla. To madalla. Ai abin ya taho wallahi tallahi ba a asiri a feke wallahi tallahi alhamdulillah. Dan shi akwai da ban gaya maka ba shine ya kawo nace bari in kira ka in baka haƙuri. To Allah Ubangiji kai mu. To madalla sai na ganka. To madalla. Allah ya sanya madalla madalla Allah saka da kai madalla. Abin da ya zo ba shiri wallahi. Insha Allah. Eh. A fa kallon an gaya masa.
Shigo, iyayen namu suna ciki.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
To, ba komai ne ya sa na tara ku a nan ba sai illa yanda shari'a ta hukunta. A ƙa'ida dai duk mutumin da ya mallaki mata biyu dole ne ya zauna da su su tantance su zaɓa wa kansu iya adadin kwanaki da suke so namiji ya yi a ɗakin su su matan. Ma'ana yanzu ku yanke kuna son kwana biyu biyu ko kwana ɗaiɗai ko uku uku ko har sati, duk yanda kuke so. Yaya kuka ga yayi muku? Sakina, ke ce babba.
To me nawa? Mansur, na ce miye nawa? Ko lokacin da zaka auro ta kayi shawara da ni? Hmm? Don haka dan yanzu zaka raba kwana bai kamata ka tambayi shawara na ba, domin inda kayi shawara da ni da baka auro wannan abun ba.
Amarya.
Na yaya Mansur.
Kin ji dai abin da na ce. Yaya kike gani? Hukuncin ya miki?
Na san kai mai adalci ne. Ko wani hukunci da za ka yanke, ka yanke hukunci ya amsa adalcinka.
Da kyau. Abu na biyu kuma, wannan shi ma ƙa'ida haka shari'a ta hukunta cewar idan magidanci ya yi amarya dole zai ɗauki tsawon sati a ɗakin amarya. Saboda haka zai fara daga daren yau zuwa rana ita yau, in ya so kuma sai a ɗora inda aka tsaya.
Allah na dawo in ji ɗan Daudu. Mansur, dan Allah dan Annabi idan ka je ɗakin wannan abun ka yi wata. Kaji? Na ce ka yi wata. Ai baka burge ni ba. Baka burge ni ba dan kai sati ɗaya a ɗakin ta, wallahi baka burge ni ba. In kana so ka ga inda ake kishin kwana a ɗakin mace, ka je ka auro cikakkiyar mace wanda ta amsa sunanta mace, wanda za ta sa kaya ta fito in sa kaya in fito, nan ne sai a bambance. Amma dan ka auro min butun butumi ina zan gane? Ba zan gane komai ba wallahi. Ina da abin yi. Ra'ayinka ne wannan ba ra'ayina ba.
Anti Sakina sai da safe.
Ke? Ke? Kar ki yadda. Kar ki sake ki ƙara kirana da anti. Kar ki yadda ki kalle ni yarinya ɗan ya shakwab da ni, tsofe tsofe da kike wani ce min anti. Kar ki ƙara an faɗa miki.
Ke?
Mansur.
Ke?
Mansur. Kar ka min magana. Kar ka yadda fa. Ɗanyen kai na yafi naka wallahi.
Ke?
Kar ka yadda Mansur, kar ka yadda.
Ki haƙuri fa da abin da ta yi miki. Na san dole za ki ji ba daɗi.
Aya kar ka damu, wannan ba komai ba ne. Na sani duk mace in da ka yi mata kishiya za ta ji zafin ranta. Wasu nasu ya fi yawa. Wasu za su ɗauka ‘yan kwanaki ne kishinsu ya wuce. Za ku zo ku zama ‘yan uwan juna.
Alhamdulillah. Na gode Allah da ya bani mata mai fahimta. To, kin san kuma kamar da yadda addini ya tsara, ko? Ya kamata duka in gaya miki. Na farko zan ɗora hannuna akan goshinki, zan yi miki addu'a, ko in ce zan yi mana addu'a a bisa wannan aure namu. Sannan kuma dole ne zan tambaye ki yanda ake sallah da abin da yake ɓata sallah da abin da yake gyara sallah da kuma wanka na tsarki. Kin fahimta ai? Za mu yi magana a ciki iya sanin ki, idan kin sani wani sai ki faɗa min, wanda kuma baki sani ba sai ki gaya mini sai na nuna miki yanda ake yi. Kin san shi aure ana saboda shi ma ibada ne. Dole wannan haƙoƙi ne na Allah a ciki. Dole ne in duba in kula da kan abin da kike gudanarwa na daga bautar ubangijinki. Kin fahimta ai?
Na fahimta.
To.
Gaskiya ina alfahari da Allah ya bani miji mai aiki da Kur'ani mai sarki da sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Musamman aka yi koyon da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ai Nabila in gaya miki duk iya kula da addini da miji yake in har ba zai saka ido ko ya kula da addinin iyalansa ba to ai an yi ba ai ba kenan.
Haka ne mijina, ka yi gaskiya.
Shi ya saka ya daɗo aure, ba ta biyan duk buƙatunsa, haka ya sa ya iyo bore, ya yi.
Domin ya samu zaman lafiya.
Gaskiya Halima, na yi fushi da ke tun da kuka kawo ni a nan wajen sati na nawa.
Allah sarki ƙawata, kin san ai ba zan guje ki ba. Kawai dai na bar ku ku ci amarci ne.
Amarci sati nawa ko wata nawa za ci amarci?
Ina angon naki?
Aya Mansur ya fita ya je aiki.
Nabila ta ya Mansur. Ni kuwa ina abokiyar zamanki?
Sakina kenan. Sakina ba ta da kirki fa. Ba ta da kirki. Ba ta raga wa mijinta ba balantana ne. Wallahi kishi, shegen kishi gare ta.
Kishi?
Wallahi.
Wake yayin kishi yanzu kuwa?
Shi ne na gani fa.
Ai babban kishin da mace za ta yi ta birge a gidan mijinta shine ta iya kula da mijinta, iya abinci, tsafta, gyaran jiki. Ke bari in gaya miki abubuwa guda biyar duk macen da ta riƙe su tamkar yanda kaska ke makalewa a jikin saniya haka ɗa namiji zai makale mata.
Haba ƙawata.
Wallahi.
Ki gaya mini, ba ni biyar ya zama 10.
Matso matso nan in gaya miki, kin san bana son kowa ya ji.
Umma, kin ga zan je gidan yaya Mansur tun da aka yi bikin nan ban je ba.
Kin ji ta, ina son je gidan yaya Mansur, haka ake yi. Kwanansu nawa? Ki bar su su huta tukuna su ma su yi kewarki. Sai ki kama hanya ki je, amma yanzu daga tare wasu ki ce za ki je dan ɗoki.
Kai Umma, dan Allah tun da aka yi bikin nan fa ban kai musu ziyara ba.
Kin ga yaji nake so in daka musu haɗaɗɗe ki tafi musu da shi.
To shikenan.
A'a, na ga shi yana ta zuwa. Kina ganin sa sai kuma a ce za a ɗauki kafa ɗiɗi ɗiɗi a tafi daga zuwan su ba su wani daɗe ba.
To shikenan Umma.
Yanzu me za a yi?
A kawo mutum wai gidan mace a ajiye shi. Domin nan gidan mace ne. Zuciya ka nemi naka abu ya gagara ka je ka wani je an baka gida. Ni da ka bar ni a can gidan na zauna sai na fi jin daɗi.
Anti Sakina kallon kike yi.
Kada maza! Dala maza! Ban ce ki sake ce mun anti ba? Kar ki sake ce mun anti. Na gaya miki ban girme ki ba. Na rantse da Allah in kika sake ce mun anti ko sai na yi ƙasa ƙasa da ke sa ki ce ni?
To me Me yasa?
Ki kira suna na Sakina. Kin ji ko? Na ce ki kira suna na Sakina. Amma ban da kwaɗayi irin na Mansur, duk matan da suke Najeriya karankaf ga baki ɗaya wai ya rasa wanda zai aura sai wannan abun. Rainin hankali.
Eh, dakata! Cin fuskar nan yayi yawa. Ina gaya miki ki saurara. Yayi yawa. Kina yi mana ina baki haƙuri, ina baki haƙuri. Saboda me? Saboda na zo na same ki ina baki haƙuri. Amma na ga cin fuskan ki, Allah ne ya halicce ni. Ngu ba kai kika kawo ni a gidan nan ba. Wanda ya aure ni ya san waye ni. Ya san ni dan gidan waye.
Na sani ai.
Saboda haka ki saurara.
Eh gaskiya ya sani mana tunda ya zo gidanki ya zauna. Ai ba ki so ma gori ba. Kar ki sake nuna min yatsa na.
An nuna miki.
Kar ki sake, kar ki yadda ba sa ki bace ni. Sa ki ce Na mari banza.
Ni kika mara. Ni kika mara.
Na mari banza. A'a kai, ka ji wannan abun alkaki. Kai ilaha illallah.
In na mara ki na mara banza. Inda kika ce min kin mara banza. Ke ki isa ki fara da ni. Ke asuwa. An gaya miki wani zai mare ni ya zauna lafiya ne? In da mare na ce na rama.
Iya.
Shi gudu na shiga kunci ya sa shi aure ya daɗa uwar gida ya yi wa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ah, Hafsa, sanda zuwa.
Anti Nabila, ina yini?
Lafiya kalau. Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Ya su mama?
Lafiyan su ƙalau wallahi. Suna gaishe ku sosai.
Na ansawa. Bari in je in kawo miki lemu.
A'a, Anti Nabila, ina nan zaki aiki da kanki, bari in ɗauko da kaina.
To je ki ɗauko. Hafsa, ga antinki ki gaishe ta.
Ai ni na manta da wata mata a gidan nan.
Me yasa kike cewa haka?
Ke dai bari in je in ɗauko lemu in zo in zauna mu sha hira.
Ba damuwa, je ki ɗauko.
To ake Sakina ma ki gode ma Allah, mijinki Mansur mutum ne wanda ya san darajar aure. Da wasu mazan ne, wallahi da tuni sun kore ki. Amma sau da yawa maza suna yin haƙuri da halin matansu mara kyau saboda ba su da shi. Amma da zarar sun samu, sai su kore ki ko kuma su ƙara miki kishiya. Da zarar ya ƙara auren sai ki ji ana zagin maza. Ana cewa da ba shi da shi ta zauna da shi. Amma kuma yanzu ya yi kuɗi ya kore ta ko kuma ya ƙara mata kishiya. Alhalin kuma matar ce halinta mara kyau. Haba Sakina. Yaushe za ki gane kanki ne na ƴa mace? A matsayin ki na ƴa mace a ce ba za ki ringa ba ɗa namiji kulawa ba? Tun yaushe kike tare da na Mansur? Amma ba ciki ba goyi, duk da na san wannan na Allah ne. Kuma wallahi rashin kulawa yakan sa namiji ya kasa sauke hakkin shi na aure akan mace.
Wallahi na sani. Wallahi haka ne. Gaskiyanki ne, Bintu. Tun da ya wannan auren rabona da na ga yafi ma gefen ɗaki na, wallahi na manta.
Amma duk da haka kin kasa gane kuskuren ki, ballantana ki gyara.
Na sani. Wallahi Bintu na sani. Ke ce ƙawa ta gari. Duk ƙawar da za ta gaya wa ƙawa gaskiya ita ce ƙawa. Kuma na miki alkawarin insha Allahu zan gyara. Wallahi duk abin da na mishi a baya ba zan sake masa ba.
Ki duba fa ki ga. Amarya ne ita ce fasilar arzikin gidan nan. Kuma ta fi kulawa da shi a kanki. Da zarar ta sami ciki shikenan an gama da ki.
Haba, haba Bintu, me na miki aka da ki dinga min wannan mummunan fatan? Dan Allah ki daina irin wannan maganin, dan Allah Bintu.
Ba fata nake miki ba Sakina. Shi fa namiji da kike gani, da ya auri mace kyakkyawa ba ta ba shi kulawa, ƙara ya auri mace mummuna wadda za ta ba shi kulawa, ta faranta mishi rai. Wallahi mata irin ku suna da yawa waɗanda suke ba wa maza dama su auro masu kishiya, kuma wai sai an yi zo suna kishin banza da wofi.
Insha Allahu ƙawata, insha Allahu zan dawo. Na kuma gode da kulawan da kika bani. Ke ce kike faɗa min gaskiya, wallahi na daina kuma na miki alkawarin zan gyara. Bintu dan Allah, ki haƙuri da abin da na miki a baya. Insha Allah ba zan sake yi miki haka ba.
Ni fata na ki dawo turba aure ta gari. Ki gane gaskiya. Ki yi haƙuri. Ki daina kukan. Ki yi haƙuri.
Ya sa shi aure ya daɗa, uwar gida ya yi wa amarya, ya rasa samun zaman lafiya. Rashin kulawa matarsa shi ya saka ya daɗo aure, ba ta biyan duk buƙatunsa, haka ya sa ya iyo bore, ya yadda zai auri kowace.
Kina ji na? Wallahi kar ki sakar mishi, kar ki ragar mishi. Kika sake aka je aka kwaso miki wata mace aka tafka miki kishiya, ke kika sani. Wallahi ni ba ruwana. Wallahi kar ki sake ki ragar musu. Ki uzura mishi. Wallahi tallahi mazan yanzu sai da barazana. Idan babu barazana ba za ki samu zaman lafiya ba.
Ƙasa ƙasa kaka. Ƙasa. Kasu ji, kasu ji. To kaka, ai ni na ji an ce ka dinga biyayya wa iyayen miji da miji.
Na ruwanki da shi ita. Ai ita ma ya kamata ki uzura mata. Saboda ta dinga jin tsoron ki, ko baki gane ba. Tana tsoron ki, amma idan kika yi haba-haba da ita, wallahi gabaki ɗaya ba za ta ji tsoron ki ba, ita da kanta za ta dinga zuga miki miji, ya tafko miki kishiya.
Kai.
Ba ruwana.
Ai ko da su ga iskanci.
Mazan yanzu idan baki tashi tsaye ba, kika nuna musu ke ma fa kin fi su tsayar ba, ba za ku zauna lafiya.
Hello? Inna? Kina ji na? A'a, ba wani abu ba ne, gini zai zo ya karɓa. Ba jakunkuna ba ne?
Me Ai ke ce mai gida ai.
To shikenan, ba damuwa.
Ke mijina ya fito, zan kira ki.
Kai a bakin ma da dariya na yi.
Sanda fitowa ya masu.
Ki da fitowa ke.
Anti Sakina.
Nabila.
Eh.
Na kwana ya Mansur.
Lafiya na gajiya. Madalla.
Anti Sakina, ina kwana?
Lafiya galau wallahi.
An tashi lafiya.
Lafiya galau.
Me yasa baki shiga daki muka hada baki muka koro shi a waje?
Eh, ni ne za ku koro?
Eh.
Dama na san ɓoye ka tai.
Ni za ku haɗe kai?
Eh.
Na san maganin ku.
Me maganin mu?
Ƙaro wata wallahi.
Ah.
Allah, ni ma haɗe kai ni da ita. Kuma ku je ku.
Wallahi in dai ni da Anti Sakina mun hada baki.
Eh?
An rufe ƙofa.
Ki rabu da shi ga sai ma kin daga hankalinki ba. Wai a cikin gidan nan zaka karo wata.
A shikenan to, tunda abin haka ne dan a zauna lafiya, amma dai in daga haɗe kan naku yayi yawa ni zan kawo ta.
Ai babu ƙofa, mun riga mun kukkulle ko ina. Daga ni sai Nabila a gidanmu.
Ye? Allah.
Wallahi.
Yayi kyau.
Bari ma fesa maka.
To ba sai kin hau ba, ni bari rage tsayi. Kaki fesa ma ido ba.
Ke?
A ya zan yi sa maka ido? In fasa maka ido. Ni na isa.
Nabila? Haba Nabila. Ya sake ki zauna kina ta sassa masa turare haka?
Sakina, to ya ba za ki hana a fesa mun?
Ke baki da kishi ne? Idan wata ta je ta ji kanshin ta bi shi a baya fa.
Gaskiya ne fa.
Ke kuma abin da zaki faɗa kenan?
Eh mana. Mata da yawa suna yin haka ya mun sai yanzu wata sai ta ji kanshin turaren ka ta binka abu.
Ka amma wallahi dai ke ma da abin da ke to.
In ga haka ni fa.
Ta rabu da shi ki. A'a.
Wallahi gaskiya ne.
Ke? Wai me kuke so ku zama ne?
Me muke so mu zama?
Ba komai. ‘Yan mata, na gode. Ba da ma yan fesa mu.
Duk wanda ta ji kanshi Allah ya isa.
Ba za ta ji ba ma. Wanda aka fesa mu ma yayi ai.
To, Allah ya ba da sa'a.
Amin.
Amma yayan Mansur na ce ba, dan Allah idan ka dawo zaka kai mu gidan Umma mu gaishe ta?
Na'am. An gama. Ku shirya, da na dawo za mu fita.
A da Allah ba da sa'a.
A dawo lafiya. Allah ba da sa'a.
Ke da yake ba kya ji, kika ɗauki turare kina fesa wa mijinki saboda rashin kishi irin naki. Ke ni fa bari ki gani, in na ji ƙanshin turaren saurayi na na sani. Saboda haka wata tana ji sai ta ji saurayinta ne sai ta bi shi.
Haka ne fa.
A'a.
Wallahi magana ke gaskiya ne. Wallahi.